Assalamu alaikum jama'a. A cikin wannan bidiyo za mu kawo muku tarihin wani masallaci mai daɗaɗɗen tarihi, wato masallacin garin Agadez da ke cikin jamhuriyar Nijar a yanzu. An gina wannan masallaci na Agadez a shekara ta 1515 a zamanin Askiyawa. Hasumiyar wannan masallacin tana da tsawon mita 27. An gina masallacin ne da laka, wanda har yanzu haka wannan masallaci yana nan kuma ana sallah a cikinsa. An kafa wannan masallaci tun lokacin da aka kafa garin na Agadez, amma lokacin da aka gina shi ya rushe a ginawa ta farko, aka sake ginawa. Bayan da ya faɗi ne aka kira wani babban malami waliyyi, wato Malam Zakariya. Sarkin Agadas na wancan lokacin ya neme shi, ya ce a cikin amanar Allah ya zo ya gina masa masallaci na Juma'a. Kasantuwar shi wannan malami shine ya gina masallacin garin Timbuktu da na Gao da ke ƙasar Mali a yanzu. Ya zo a tarihi cewa kullum idan aka tashi daga ginin wannan masallaci da safe sai a tadda cewa ginin ya ci gaba, ba a san kuma ya aka yi haka take faruwa ba. Akwai matattakala wanda ake hawa a yi kiran sallah kafin liman ya zo. A ƙarƙashinta kuma akwai rijiya wacce aka aza wani abu yadda kafin a ƙare liman yana iya zama. Duk waɗannan an yi su ne akan tsari irin na da wanda ba kowa ne zai iya fayyacewa ba. A wancan lokacin an yi wani aljani da yake hawa wannan matattakalar yana kashe mutane masu kiran sallah. A rana ɗaya sai ladanai 40 su mutu kafin a yi sallar Juma'a. Daga nan fa bayan Allah suka shiga yin addu'a har Allah ya ba su iko akan wannan shaiɗani. A wani hawa da wani ladani ya yi yana kiran sallah, a nan Allah ya ba shi daman sare kan aljanin har aka ga jinin wannan aljanin ya zubo ƙasa. Tarihin wannan masallacin yana da tsawo, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba zai iya ambatuwa ba. To amma dai wannan shine taƙaitaccen tarihin shi wanda muka iya kawowa a yanzu.